Mu nema ma kanmu martaba a addinin nan, mu nema masu al'umman musulmin, ko in ce malamai su mai nema ma al'umman musulmi martaba a cikin addinin nan. Alƙur'ani ya karantar da mu yadda za a yi da'awa kullum shine, amma yau kusan karantarwar Alƙur'anin ake bari da karantarwar manzon Allah ta hanyar hadisan shi. Addinin nan ba na kowa ba ne, inna dina inda Allah al-Islam, addini na Allah ne shine musulunci. Lalle addini, inna dina inda Allah al-Islam. Don haka kar ya zamanto kai mai kore mutane ne daga addinin, da'awanka kore mutane ne. Mu yi lallashi, mu yi kira da ikhlasi a zuwa addinin nan. Addinin nan na Islam yana ɗauke da zaman lafiya da rayuwa mai kyau cikin duniya da rayuwa mai kyau a makoma lahira. Don haka shi musulmi daga kowane mai wata da'awa na addini yana da'awar shi addinin shi addini ne, alhali ba musulunci yake ba, to musulunci ya yadda ya mu'amala da shi, ya zauna da shi da mutuntawa da girmamawa. Me ya sanya Allah ya ce a cikin surat al-An'am, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi wa yasubbu Allaha adawan bighairi ilmin kazalika zayyana likulli ummatin amalahum thumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Kai musulmi mai Allah Ubangiji mahaliccin kowa da komi, wanda kai mumini kai imani da wannan Allah, dan ka kare martabar shi Ubangijin, sai Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillah, kada ku kuskura ku zagi waɗanda suke kira a matsayin allolinsu, ababen bautarsu, min dunillahi, koma bayan Allah. To su waɗancan da suke kiran wani Allah a matsayin shine ubangijinsu, to ku mumunai musulmai kar ku zagar masu wannan. Yana daga cikin saddu zuri'a cewar kar ku taɓa wulaƙanta ababen bautarsu, ku zage su. Wa yasubbullaha, wannan yana bayuwa har ta kai ga sun zagi Allah mamallakin komi, mahaliccin komi, wanda ya ƙagi halittar komi, sai su zage su. Adawan saboda me? Akan ƙiyayya su zagi Allah. To kai musulmin muminin da ya zagan masu wancan, shi ya jawo har suka zagi Allah. Wa yasubbullaha adawan bighairi ilm, ya kai ga sun zagi Allah bisa ƙiyayya ba tare da ilimi ba, don su ba su sani ba, su wani Allah ne suke bauta, wani Allah ne suke girmamawa. Sai Allah ya ce to kar ku yi wannan. Sa su yi haka domin me? Allah ya ce kazalika wa kazalika zayyana likulli ummatin amalahum. Domin haka saboda wancan mun ƙawata ma, inji Allah ya ce mun ƙawata wa kowace al'umma amalahum, aikinsu. Su waɗanda suke shirkan nan suke bauta ma abin da bai dace su bauta mawa ba, an ƙawata masu wannan aikin. Kamar yadda ku mumunai na gaskiya da kuka yi imani da Allah, kuka yarda da Ubangijin, to an ƙawata masu. Summa ila rabbihim, duk waɗanda suke kan wani aiki na ɓata, sa'annan zuwa ga Ubangijinsu marji'uhum, makomansu take, zuwa ga Allah ake mayar da su. Fa yunabbi'uhum, sai Allah ya ba su labari ga abin da suke na ƙawata wadda shaiɗan ya masu, ya saka masa da wannan aikin.
Fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Allah ya ba su labari ga abin da suka kasance suna aikatawa, in khairan ne su ga sakamakon khairan, in sharri sharran. To haka al'amarin yake. Akwai waɗanda suna da wasu mutane da suke girmamawa a addini. Misali, musulmai mumunai suna girmama sahabban manzon Allah, suna girmama zantuka na hadisan manzon Allah, sai a ce ga wasu suna zagin hadisan nan, ko suna wulakanta hadisan, ko suna wulakanta sahabban manzon Allah. Wannan yana iya bayuwa zuwa ga fitina wadda za ta sabbaba fitina. Saboda me? Suna girmama su, suna girmama hadisan, suna girmama sahabban. Kai dai in za ka yi da'awa, yi da'awa da mutunta kowane mai addini. Ko shehunnai ne, wasu na girmama shehunnansu, ka ce wai ka zo kana son ka maido wasu bisa wata aƙida taka, amma kana zagar masu ababen da suke girmamawa. Yaushe za su kalli wannan da'awan naka? Ka saki da'awa ta ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Babu da'awa da hikima. Gaskiya gaskiya ce, wannan addinin gaske ne, amma ku yi da'awa da ta dace da girmamawa da mutuntawa. Kar a kora mutane, kar a wulakanta ababen wasu da suke girmamawa, kar a wulakanta musu. Allah ya hana. Fitina ce irin wannan. Kai da kake ganin kai imani da Allah da littafin da ko littattafan da Allah ya aiko da manzannin da Allah ya aiko, wancan ba su yi imani da su ba, sun imani da wani abin da aka ƙawata masu, suna ganin martabar wannan abin a wurinsu. Amma kira da hikima da nuna masu tauhidi da nuna masu tafarkin manzon Allah cikin hikima da girmamawa shine zai jawo su zuwa ga abin da kake buƙata na kira na da'awa a musulunci. ‘Yan uwa musulmi, ƙudurce wasu abubuwa a zukatanmu wanda suke ba dan Allah ba shi ke kawo irin wannan a rasa da'awa don Allah. Ka zo kana da'awa kana da wata manufa a kai, to sai ya zamanto an samu matsala.